Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 20. Kin gane abin da nake nufi? Ta gyaɗa kai a tsorace. Ya yi ɗan murmushi. Yauwa baby, haka nake son ji. Idan kin shiga, ki saurin cire wannan hijabin. Saboda ina so ya ga lallai fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ki rikita mana shi da kyau ya zama ya kasa gane gabas balle yamma. Wannan ƙirar taki ni idan ni ne ke, sai dai Allah ya kiyaye barna. Amma wallahi ba ƙaramin haɗa kashi zan yi ba. Ta kowane ɓangare kin haɗu ne ‘yan mata. Zubinki da tsarinki ai irin na matan manya ne. Nan gaba kaɗan ai sai kin fi ƙarfin waɗannan ƙananun ƙwarin. Ina faɗa miki sai dai sarakai da gwamnoni. Da irin wannan hila ya samu ya ƙara fasa mata kai. Yar shakkar da tsoron da take ji ta ne ya sauka daga kanta. Ta saki jikinta sosai tana ɗaukar duk irin karatun da yake biya mata. Waya ya kira ya sanar da su cewar sun iso. Ba ta san me aka ce ba, kawai dai ta je yana amsa da to. Yana katse wayar ya juya sanar da ita ta fito su ƙarasa. Shi da kanshi ya kai ta har cikin gidan. Ya damƙa ta a hannun wani kyakkyawan matashi da yake zaune suna shan shisha, shi da abokin shi. Sannan ya fita daga falon. Washe gari ƙarfe 12 rana ya koma zai ɗauko ta. Dama kwana ɗaya za ta yi a gurin. An biya shi kuɗin sallamarsa tun kafin ma ya kai ta gidan. Sannan a hankali ya gangara kan motar shi zuwa farfajiyar gidan. Wayar shi ya ɗauka ya kira Rahama ya sanar da ita yana jiranta a waje. Ta amsa mishi ga ta nan zuwa. Amma wani abin mamaki shine shiru-shiru yana zaman jiranta fiye da minti 30. Har ya fara gajiya. Ya ja tsaki a karo na kusan 5 tare da janyo wayar shi da niyyar ya sake kiranta. Sai ya ga an buɗe ƙofar an fito. Rahaman ce, gefenta kuma wani kyakkyawan matashi ne, saɓanin wanda ya damƙa ta a hannunsa jiya. Yana maƙale da ita. Bai yi mamaki da ya ga matashin yaro ne sosai ba. Wataƙila ma idan aka bibiya da kaɗan ya girma Rahama. A harka irin tashi, baya tunanin akwai wani abu da zai gani wanda zai girgiza shi nan kusa. Da ganin fuskan yaron ya fahimci ɗan gidan kuɗi ne. Jinjina kai a zuciyarsa yake ayyana lallai Rahama ta shigo da ƙafar dama. Ya san ba ƙaramin samu za ta yi ba. Yara irin waɗannan kashe kuɗi a banza kawai suka iya, domin ba su san zafin nema ba, an riga an tara musu. Yana kallonsa sai da saurayin ya gama rirriƙe ta yana aika mata da sumba ta kowane ɓangare, kafin ta ɓamɓare jikinta da kyar. Shi kuma matashin ya danƙa mata wata ƙaramar jaka kamar irin wadda ake raba souvenir a wajen biki. Ko bai duba ba, ya san ko menene a cikin jakar. Da kyar suka rabu, ta fara takowa sannan a hankali tana cije leɓe har ta ƙaraso kusa da motar shi. Shi kuma cike da zumuɗi ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga ta zauna. Kayan da ta shigo gidan da su jiya ba shi ne a jikinta ba. Yanzu tana sanye ne da riga da siket ‘yan kanti masu kyawun gaske. A ido kawai za a fahimci tsadar kayan. Ta yafa wani siririn gyale baƙi a kanta. Da sauri ya ja mota suka tafi ba tare da ya tsaya jan dogon zance ba ko kuma nuna mata ɓacin ran shanya shi da ta yi a wajen jiran fitowarta. Yana tuƙi yana sata kallonta yana karanta yanayin da take ciki. Akwai alamun gajiya da wahala a tare da ita sosai. Amma kuma duk da haka murmushin yaƙi ne shimfiɗa akan fuskarta. Tana ƙoƙarin ɓoye halin da take ciki. Akwai zafi ko? Ko in kai ki asibiti likita ya duba ki? Ya tambaye ta da kula a fuskarsa da muryarsa. Narai-narai ta da idanu sannan ta amsa da a'a, likita ya duba ni a can kuma an bani magunguna. Kawai dai rashin sabo ne, zafin kaɗan ya rage. Sannu, a haka zaki saba, ya sake faɗi a tausashe. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, kowa da tunanin da ke cikin ransa. Shi ya fara kore shirin, ta hanyar fara yi mata kirari da yaban da ya lura tun jiya idan ya mata, yana rage mata fargaba da tsoron da ke dankare a zuciyarta. Kin san Allah? Ni faɗan tsakanin jiya zuwa yau ɗin nan ba ƙaramin canza min kika yi ba. Kin fara fitowa a matsayinki na babbar yarinya. Manyan mata Hajiya Rahama. Wai dan Allah mai wancan zuƙeƙen sauran ya ce da ke tsakanin jiya zuwa yau ne? Na ga da kyar ya ƙyale ki kika taho, kamar bai so tafiya ki yanzu ba. Sannan a hankali ta saki siririyar dariya, a taƙaice ta kora mishi bayanin duk abin da ya wakana a cikin gidan. Da ɗan mamaki a fuska sai ce, dan Allah fa, da gaske yanzu yaron nan ɗan gidan Alhaji Kanta ne? Ta gyaɗa kai cikin wani irin farin ciki da rawar kai. Wallahi kuwa, ni kaina na yi mamaki sosai. Ba a nan ƙasa yake zaune ba shi yasa, a Moscow yake. Yanzu ma hutu ya zo yi, amma ya ce kafin ya tafi za mu dinga haɗuwa. Kaga har lambar wayar shi ya bani. Kai kawai yake jinjina a cikin mamaki. Fuskarsa na bayyana farin ciki sosai. Magana gaskiya Rahama, kin shigo cikin harkar nan da kafar dama. Ni dama da ganin ki na ji a jikina, Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Da wannan dalili yasa kai tsaye na zaɓa miki ta bawa ranar samu.
A tare suka saki dariya. Gyara zama ya ci gaba da cewa, wannan yaron ki yi ƙoƙari ki riƙe shi da kyau. Idan Allah ya tarfa garin ki nono, sai ki ga kafin ya koma kin kama gidan kanki da ƙatuwar mota. Ya idanu ta zari har da dafe ƙirji. Dan girman Allah fa yaya Kamis. Ya yi dariya cike da duniyanci. Da gaske nake faɗa miki. Ke, irin waɗannan yaran fa ba na wasa ba ne. Harka da su mugun ɗaga darajar mutum take yi, ko a bariki. Kashe kuɗi kawai suka sani, ba su san zafin neman kuɗi ba. Wayyo Allah na, Allah na gode ma. Ta faɗa da dariya da wata irin murya mai bayyana ta kai kololuwar jin daɗin maganganunsa a zuciyarta. Sai ɗan jujjuya kai take dama da hagu, irin daɗi ya mata yawa. Idanunta limshe, babu abin da take hange ƙarar a cikin idanunta. Sai ga ta cikin lokaci kaɗan ta zama big girl, har ma fiye da Samira. Ta mallaki ƙatoton gida na gani na faɗa. Tana hawa manyan motoci, tana taka duk ƙasar da take so a lokacin da take so. Tuni duk wani danshin da na sani da take ji a zuciyarta ya kama gabansa. Duk wani ciwo da take ji a jikinta na faran shiga, tuni ta neme shi ta rasa. Shaiɗan ya samu gurin zama rashe-rashe a zuciyarta. Babu abin da take hange sai daula da ɗaukakar da wannan harka za ta janyo mata. Tana wannan tunane-tunane fuskar ta cike da murmushi, har bata san sa'a da Kami zai ƙarasa unguwarsu ba. Can nesa sosai da gidansu ya samu waje ya yi fakin, inda babu gilma mutane sosai. Ba tare da fargaba ko shakka komai ba, ya sa tafin hannunsa ya shafo gefen fuskarta don dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka. He, mun zo fa. Tunanin me kike yi haka tun ɗazu sai wani murmushi kike? Kai dai bari ya Kamis. Ka san halin zuciya da jaye-jaye. Hango ne nake cikin kwanaki kalilan na mallaki wasu maƙudan kuɗaɗe da ko a mafarki ban taɓa tunanin samun su ba. A tare su biyun suka ƙyalƙyale da dariya. Cike da duniyanci ya miƙa mata hannu suka tafa kamar wasu ƙawaye. In dai zaki dinga ɗagawa da kyau ana bugawa, zaki mallaki abin da baki taɓa tsammani ba. Bariki ce fa, alalan gero nake faɗa miki. Idan kin iya ta miki kyau, idan biki iya ba kuma ta kwaɓe miki cikin ƙanƙanin lokaci. Dariya suka sake yi. Jakar da aka bata ta ɗauko ta zazzage kuɗaɗen da ke ciki a jikinta. Ko da suka ƙirga, 1,000 har 500,000 cas ke cikin jakar. Wani irin ƙaƙƙarfan ihun murna Rahama ta sake saboda farin cikin da ya sake lulluɓe ta. Cikin kwana ɗaya kacal aka yi mata wannan kyautar, bayan uban ciye-ciye da shaye-shayen kayan daɗi masu bala'in tsada da ta yi. Ina ga kuma ta kwana 3. Kenan idan ta yi sati ɗaya, lissafin kuɗaɗen da za a bata ba zai yiwu a yini ɗaya ba. Ta buɗe baki za ta sake sakin ihu, da saurin gaske Kamis ya sa hannu ya toshe mata baki. Duk da gilashin motar tasa masu duhu ne kuma a rufe suke. Sai waigawa yake kadda ihunta na farko ya janyo hankalin mutane kan motar, a yi musu wani tunanin na daban. Ke, me haka kike yi? Kina so ki janyo mana duka a gurin 'yan unguwa ne? Ya faɗi hankalinsa a ɗan tashe, har lokacin bai daina waige ba. Sai a lokacin ta dawo cikin hayyacinta ta tuna ina suke. Da kyar ta iya daidaita kanta, amma har lokacin fara'a bata bar fuskarta ba. Ya haƙuri yayana, ka san abinka da sabon shiga. Wallahi ban taɓa riƙe 50,000 ta wata kaina ba lokaci guda. Yau kan na riƙe 500,000 dumus. Ta wata kaina? Ai dole in yi ihu. Da wata mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ce ma ai zarewa za ta yi. Ke, na faɗa miki waɗannan kuɗaɗen fa ba a bakin komai suke ba. Nan da lokaci kaɗan in dai kin iya takunki, za ki mallaki ninkin ba ninkin su. Don haka ki koyi nutsuwa da ganin manyan kuɗaɗe. Kar ki kuskura ki dinga nuna ƙauyancinki da mai ta son kuɗinki a fili. Ko da ku a gaban Samira ne da ta san wace ce ke a baya. Kin gane? Na gane. Ta amsa tana jinjina kai alamar gamsuwa. Good girl. Once again, ina ƙara taya ki murna shigowa da ƙafar dama. Ba kowa ke taka irin sa'ar da kika yi ba. Na gode yayana. Ba zan manta da kai ba. Allah ya bar zumunci a tsakaninmu. Amin. Ya amsa fuskarsa a yalwace da murmushi. Ya idanu ta mayar kan kuɗaɗen da suke zuba a cinyarta. A natse ta ƙirga kuɗaɗen da ya bata aro ta miƙa mai. Sannan ta ƙara da 50,000 daban ta miƙa masa. Ga wannan yaya Kamis, kuɗin da ka ara min ne. Wannan kuma 50,000 ne, ka yi haƙuri da shi. Kaga kuɗaɗen da suka rage babu yawa. Ta ƙarasa magana a marairaice tana shagwaɓe fuska. Samira ta faɗa mata ta yi hankali da Kamis. Mutum ne mai bala'in wayo, zai iya karɓe kaso 90 na kuɗaɗen ya barta da kaso 10. Shi ya sa tun kafin ya kawo ni ƙabili da ba'adi, ta yi saurin miƙa masa 50,000 bayan biyan bashinsa. Amma ga mamakin da ya shayar da ita, ya bata da buɗewar baki na tsawon wasu daƙiƙu shine cewa da ya tabar kuɗaɗen gaba ɗaya, kuɗin asibiti kyauta ya bata, kuma ba zai karɓi ko sisi a cikin abin da ta bashi ba. Ni dai kawai abin da nake so shine A cikin kwanaki 7 da zan baki hutu nan gaba, ki yi ƙoƙarin siyan mai da duk wasu kaya na gyaran jiki, ki gyara fatarki ta sake fitowa tas, jikinki ya ƙara laushi da sulɓi, ki kuma siyi suturu masu kyau da ɗaukar hankali. Ki dinga cin kayan kwaɗayi masu gina jiki, waɗanda zai sa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ki amsa sunan babbar yarinya. Kin gane abin da nake nufi? Har lokacin mamakinsa bai gama sakinta ba, don haka ta kasa magana. Sai kai da ta ɗaga masa kamar wata wawuya, alamun ta gane abin da yake nufi. Yadda ta saki baki tana bin shi da kallo ne, ya sa shi ya ƙyalƙyale da dariya. Ya san me take tunani, ya kuma san mamakin da take yi. Shi da Samira kar ta san kar ne. Ya san duk wasu munanan maganganu da za ta iya faɗa Rahama a game da shi, shi ya sa ya yi wannan takon don ya goge duk wani baƙi da kankana za ta goga mishi a gurin Rahama. Kuma ya tabbatar daga wannan taku da ya yi, haƙa shi ta cimma ruwa. Cikin nutsuwa ya tattara mata kuɗaɗen gaba ɗaya mayar mata cikin jakar. Ya gyara mata zaman siririn gyalen kanta da ya zame zuwa kafaɗinta. Ki je ki huta baby, sai mun yi magana. Har ta kama ƙofar mota za ta buɗe sai ya dakatar da ita ta hanyar cewa, in baki wata shawara? Nan ma dai kai ta ɗaga mishi. Kar ki kuskura ko da wasa ki faɗa kankana yawan kuɗaɗen da aka baki. Ki rage yawan kuɗin sosai. Ki ce mata ba su ma isa kin biya ni bashi na ba, shi yasa kika roƙi alfarma in ɗaga miki ƙafa zuwa gaba. Kin gane? Eh, ta amsa da bakinta. Kin san me yasa na ce miki haka? Ya tambaye ta. A'a. A irin wannan harka tamu, babu amana. Ko ciki ɗaya kuka fito da mace kar ki kuskura ki bata amana. Idan ba haka ba za ki kuka da idanunki. Kai ta gyaɗa mishi, ta ƙara da cewa na gane. Tabbas na gane. A karo na biyu suka sake yin sallama, ta fita daga motar ta nufi hanyar gidansu. A ƙasa ranta take ƙara warware bayanin da ya yi mata filla-filla, tana jin gamsuwa da maganganunsa 100% fiye da ma Samira da ta kasance aminiyarta tun na yarinta. Sama-sama ta dinga amsa gaisuwa masu yi mata ya mai jiki. A haka ta ƙarasa cikin ɗan akurkin gidansu, ta yi wa kuɗaɗen nan wawan ɓoyo da ko an shiga gidan ba za a taɓa tsammanin akwai maƙudan kuɗaɗe a ajiye ba. 50,000 ta cire kawai. Ta sake yin wanka, ta gasa jikinta sosai, sannan ta shirya tsaf ta yi wa gidansu Samira tsinke. Ta yi sa a gidan babu kowa, da haka suka shige can ƙuryar ɗaki suna mai da yadda aka yi. Bayan ta gama maida mata yadda aka yi, ta gilla mata ƙaryar 200,000 kacal aka bata. Ta ba Kamis 50,000 kyauta. Ta sake gyara zama, ta kalle ta fuska ɗauke da alamun damuwa, ta ce ni yanzu babbar damuwa ta ita ce, me zan ce wa iyallu? Kin san dai idan ta gani da kuɗaɗe rana ɗaya ina harkoki, dole za ta ɗaga min alamar tambaya. Ni kuwa yadda na fara jin dumus ɗin nan, ba na jin akwai wani abu da zai sa in yi ribas daga hanyar da kika ɗora ni. Sannan yadda na ɗanɗani zafin talauci, ba zan iya ɓoye-ɓoye wajen kashe kuɗi ba gaskiya. Burina ni ma in fara fantama kamar yadda kike yi. Samira ta kwashe da dariya ta ba ta hannu suka tafa. Shagi ya ƙawata, wato sai yanzu ne kika gane karatun da na shafe tsawon shekaru ina biya miki. Talauci fa bala'i ne, daga shi sai kafirci. Amma dai ki kwantar da hankalinki, wannan ai duk ba wata matsala ba ce da za ta hana ki yin cili. Kin ga, kawai ki ce mata wannan mutumin da ya taimaka mata ya biya kuɗin aikinta, shi ne ya miki hanya kika samu bashin gwamnati, kika kafa jari, ko kuma ki ce mata shi ya ara miki kuɗi kika fara babbar sana'a. Rahama ta yi shiru tana tunani, sai kuma ta hau gyaɗa kai tana murmushi. Ƙware, wannan shawara ta yi, kuma haka za a yi. Amma dai zan ce mata bashin gwamnatin na samu kawai. Kin san irin abin nan sai mutum ya iya taku. A faɗi abin da duk yadda za a je a zo ba za ka kwana a ciki ba. Kin dai gane ai. Ta ƙarasa magana haɗi da kashe mata ido ɗaya. Dariya suka yi haɗi da tafawa. Yawwa, to yanzu dai tunda kin ba da kai wuri ya hau, zan gabatar da ke a wajen uwar ƙungiyarmu. Cike da alamun tambaya Rahama take kallanta. Da mamaki sosai a fuskarta ta ce uwar ƙungiya? Wace ce kuma uwar ƙungiya? Kar ki damu, wannan ƙungiyar ita za ta baki cover ki dinga duk abin da kike so kuma kika ga dama ba tare da wani ya zarge ki ba. Kin ga ke za ki iya fakewa da sana'ar kayan gwanjo ko wani abin dai haka. Ki tafi ki je ki yi neman kuɗinki a cikin salama. In ya so idan kin dawo ki kwashi kayan gwanjonki ki dawo gida, ki ce sarin kaya kika je. Kin ga kin ƙara samun lulluɓi, babu wanda zai zargi abin da kike yi ta ƙarƙashin ƙasa ko? Rahama ta gyaɗa kai. Gaskiya ƙawata wannan shawara taki ta yi. Na kuma gode miki sosai da sosai. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Farida idanu ta kafin ta amsa da amin dai ƙawata. 50,000 ɗin da ta je da su gidan ta ɗauko a cikin jaka, ta zare 10,000 a ciki ta miƙa Samira 40,000, ta ce ga wannan ƙawata, ki yi haƙuri ba yawa.
Komai kya zuba a mota. Ba kunya ta amsa tana mata godiya, fuskar ta yalwace da far'a take faɗin, banda abinki ƙawata, har da wata hidima ta daban bayan wadda ke gabanki. Kin ji ki da wata magana. Idan ba dan ke ɗin ba ma ta yaya za a in samu waɗannan kuɗaɗen? Ai ni dai tsakaninmu sai godiya da fatan alkhairi. Ba komai Rahama, yanzu dai bari in shirya a gurguje mu je gurin Iyallo, daga can kuma sai mu je ki ga uwar ƙungiya. Cikin mintuna 15 ta gama shiryawa suka ɗunguma a motar Samira suka tafi asibiti. Ko kaɗan bata cikin damuwa da barin asibitin tun jiya. Ta biya wadatattun kuɗin da za a kula da uwar. Har zuwa wannan lokacin da ake dab da kiran sallar la'asar, waccan nurse ɗin da ta bawa kuɗi bata tafi gida ba. Ita da ya kamata a ce tun safe ta koma gida, amma saboda kuɗin da aka bata tana asibiti tana kula da Iyallo. Shi yasa hankalinta kwance yake kamar tsimma a randa. Sai da suka tsaya a shago ta yi wa Iyallo siyayyar kayan buƙata, kayan shayi, lemuka da tarkacen abubuwan da ba lallai ta ci ko ta sha ba. Suka tsaya a wani gidan abinci, ta siya mata naman kai da ya dahu lugub da sakwara miyar egusi kafin suka yi wa asibitin tsinke. Iyallo rikicewa ta da ganin ganima da aka loda a gabanta. Ta sanya naman nan a gaba da sakwara, duk uban yawan shi sai da ta cinye shi tas ta siɗe robobin ta kawai ɗin. Ta karɓi kwalbar lemon pop mai sanyi da Rahama ta miƙa mata, shi ma ta kwankwaɗe tas, ta saki wata doguwar gyatsa kamar wadda ta tada ƙaton rago. Sai lokacin take tambayar su Rahama inda suka samu kuɗin wannan hidima da suka lodo mata. Na Rahama ta karkace kai, ta dinga ɗora mata bayanin yadda aka yi, wanda ya taimake su ya tausaya halin da suke ciki, shi ne mata hanyar da aka bata bashin gwamnati domin ta yi jarin sana'a na kanta ba rance ba. Ai shi sa kika ga tun safe ban samu zuwa ba. Tun da sassafe muna can tare da Samira, sai yanzu aka gama ciccike takardun aka danƙa min kuɗin. Bayan komawar mu gida wanka kawai muka yi muka taho nan. Daɗi yawa Iyali yawa, ba kuma tare da tsaurara bincike ba ko tambaya, ta hausan baɗa a Alhaji Hamisu albarka da Samira, wacce ko da yaushe ba ta gajiya wajen ɗawainiya da Rahama. A fili take ta jero addu'o'i kan Allah ya sa wa sana'ar Rahama albarka, ita ma ta bata jarin kanta kuma ta yi ƙoƙari ta canza musu gidan zama daga ƙuntatacce zuwa wadatacce. Wow! Yarinya ta yi Mira! A ina kika samu wannan dakwalar? Wata katuwar mata da Samiran ta ce ita ce uwar ƙungiya, Hajiya Ladidi ta faɗa. Tana kallon Rahama sama da ƙasa. Wani irin kallo da ya sa ita kanta Rahama ta fara tsorata da yanayin matar. Duba da yadda take ta gwalalo idanu tana haɗiye miyo akai-akai. Dariya Samira tai, suka haɗa idanu da Rahama ta kyafta mata ido. Ta yi mata alamun ta saki jikinta. Sannan ta mai da hankalinta kan Hajiya Ladidi wadda suke kira da uwar ƙungiya, ta ce Hajjaju, ita ce fa ƙawan ta da lokacin baya lokaci-lokaci nake baku labarinta. Babban kai ne da ita. Tuntuni nake kiranta ba ta amsa min, sai yanzu Allah ya. Shi yasa na kawo ta a mata rijista da ƙungiya. Amma fa sabon shiga ce. A bi ta sani sani ba takura har ta ga komai ga da ga a yadda abubuwa suke. Wata irin dariya uwar ƙungiya ta saki, wadda ta ƙara fito da siffarta a tagogaggun 'yan bariki. Ta matsa kusa da Rahama ta ɗora hannunta ɗaya akan cinyarta tana ɗan latsa sannu a hankali. Ba matsala, wannan ai ba komai ba ne Mira. Amma fa ba zan ɓoye miki ba, ta tafi da ni 100%. Bari in ɗan shafa in ji akwai mai? A bazata kawai Rahama ta ji hannun matan nan a saman ƙirjinta. Dama du a tsorace take da matsa mata cinya da take tana lashe baki kamar tsohuwar mayya. Da haka ta yi saurin miƙiya tsaye idanunta a waje tana ja da baya. A karo na biyu Hajiya Ladi ta sake kwashewa da dariya tana kallon yadda jikin Rahama ke rawar da ya gaza ɓoyuwa. Idanunta ta mayar kan Samira tana faɗin eh lallai na yadda ɗan ya ce sharaf a wannan harka. Amma ba wani abin damuwa a ciki. Da sannu za ta fahimci komai. Za a yi mata rijista da ƙungiya bayan an yi mata wankan dafa'i da jalabi. Yanzu dai ki shiga da ita ciki ta huta, ki ba ta duk abin da za ta buƙata. Ko jibi haka sai mu haɗa taron ƙungiya don ta ga mambobin ƙungiya su ma su ga sabuwar zuwa. To Hajjaju, godiya muke. Samira ta amsa cikin farin ciki. Hannun Rahama da ko kaɗan bata so bayan tanga meman falon ta ƙara taka wani guri a cikin gidan ta ja, suka nufi ɗaya daga cikin ɗakunan Hajiyar. Suna shiga ta ja tunga a tsakiyar ɗakin, ta ɗaure fuska ta mau. Me yasa kika janyo ni cikin ɗaki? Na zaci daga can falon wucewa zami. Wucewa kuma? Daga zuwan mu ko ruwan gidan Hajjaji biki sha baki ce mu wuce? Ta tambaye ta da mamaki sosai a fuskarta. Sai a lokacin ta lura da yadda Rahaman ta har haɗe gabas da yamma. Lafiya dai ƙawata, me aka miki haka kika sha mur? Ko wani abin kika tuna? Ba wani abu da na tuna. Kin ga Samira tsakaninmu babu ɓoye-ɓoye. Zancen gaskiya tunda muka shigo gidan matan nan bata kwanta min ba. Mace tsohuwar guzuma?
Sai kallo na take tana lashe baki kamar tsohuwar mayya. Duk wani zaurance da kuke yi tsaf na fahimci inda kuka dosa. Da haka ni kan wannan ƙungiya taku a kai kasuwa. Bayan zunubin da kika taka muhimmiyar rawa a gurin tsindima na a ciki, ina ji ina gani ba zan ƙara jefa kaina a cikin wani bala'in da aka hallakar da al'umma Annabi Luda a ciki ba, saboda ita. Ni kin ga tafiya zan yi. Dama tun shiga su ko jakarta bata aje ba, balle ta cire mayafi. Cikin sauri ta fice daga ɗakin ba tare da ta saurari kiran da Samira take mata ba. Hajiya Ladidi na amsa waya ta ga fitowar Rahama da sassarfa. Ko kallonta ba ta yi ba, ta nufi ƙofar fita daga falon. Kafin ta katse waya ta tambaye ta ina za ta, har ta fice gaba ɗaya daga cikin falon. Ta koma ko ƙofar nan ta waje da ƙarfi. Baki buɗe take kallon ƙofar. Mamaki fal fuskarta. Tsilim ta ga Samira ita ma ta fito da sauri tana ƙwalla mata kira. Ta tafi. Lafiya kuwa? Na ga ta fito da sauri ko kallo na bata yi ba. Ko rasuwa aka yi mata? Kusa da Hajiya ta nemi guri ta zauna. Ranta a ɓace. Ƙasa-ƙasa ta ja tsaki kafin ta mayar da Hajiya bayanin duk abin da ya faru bayan shigewarsu cikin ɗakin. Wannan yarinya fa da ganin ta kifin rijiya ce. Ki kwantar da hankalinki, yadda ta fita da kafafunta haka za ta dawo. Ba dai ta sha ruwan gidan nan ba? Ba ta sha ba Hajiya, ta sake amsa ta da damuwa a muryarta. Ba matsala, da ta sha, lamarin zai fi zuwa mata da sauƙi. Amma duk da bata sha ba, ba za a rasa yadda za a jawo ta cikin ƙungiya dumu-dumu ba. Ganin yau kaɗai da nema yarinyar nan ta kwanta min a rai. Hajiya, har da kallon da kike mata kina lashe baki ya tsorata ta. Ce mun taiwa kina abu kamar mayya. A tare su biyun suka kwashe da dariya. O, bana ni na ga siririyar masifa. Tab deja. To ai wannan kamar ma matan sun fi mazan zalama. Me wani abin lallashe baki? Kai, wasu dai sun yi asara wallahi. To, ko ya Rahama za ta ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.